Kamar yadda muka faɗa, wutan 12 volt mun juya shi da inverter ya zama nawa? 230 ko 220 volt. Yanzu wannan kuma na AC ne, AC. Ka kuskura abin AC ka sa a DC ko na DC ka sa a AC, to za ka iya ɓata. Wani yanzu ya je ya gwada, wanda suke kawo min irin wannan, sai ce baya yi. Ashe bai san cewa ba na AC ba ne, ya samu bata, ba na DC ba ne. Ya je ya ɗaura Keke NAPEP, ya ɗaura mota, ya yi kaza, sai ya ce baya yi. To ni kuma ya kawo min, ko in saya ko wanda zai ban ya bani, zan aje. Wata ran zan yi wani aiki ko zan yi practical, tunda na san kanshi zan cire in yi wannan. To yanzu gashi muna sawa, ya kunna mana. Dole zai aiki ne da wutan me? Wutan NEPA. Gashi yana aiki saboda ya samu me? 220 volt, 220. In ka sa batir ba zai aiki ba, dole sai wutan NEPA. Wannan ya zama AC motor, AC motor. Wayancan da na nuna kuma na ƙasa DC motor, DC motor. Mun faɗi DC generator. Wannan yawa DC generator. Generator ma muka ce kala biyu ne, akwai AC generator, akwai kuma DC generator. Wannan menene kenan? DC generator. Wutan da yake cirewa ba zai ja ka ba, za ka yi cajin waya. Wanda a wajensu ba wuta yana so ya cajin waya ko da daddare ko wajensa ba sola ba rana, kawai sai in ce ina ne 5 volt? Nan wajen duka USB yana cire 5 volt. Nan kuma ta nan zan ɗauka kamar yadda na ɗauka nan, sai na sa nan, na sa shi kan 5. In ka kuskura ka sa kan 12 ko 15, za ka je ka kona. Amma nan ne direct an san cajin waya ne kawai USB, sai in sa kawai, sai in ba wani yaro ya ta murɗa mun. Kafin nan da wani lokaci waya na ya cika ko na samu rabi ko wani abu, sai in cire. Idan wuta ne nake so na kunna a gida haka, in wani DVD ne nake so na kunna masu aiki da 12 volt ba wuta, shikenan zan zo in sa wayan sa nan kawai, sai ka ba yaro yana murɗa maka. Idan kuma akwai masu yin hikima da iska, ana cewa wind, in dai wajen ku akwai iska, za a ɗora wani waje a sa farfela, in iska ya dawo, iska sai ya dinga waina shi, kana samun wuta. Wani zai je amfani da ruwa, za ka je bakin kogi inda ruwa yake, ko a gida ko irin borehole ɗin nan inda kullum ake ɗiban ruwa, akwai ruwan da yake ta guduwa ya je ya dinga tafiya a banza ya lalace, za a sa masa wani roba ko farfela a nan, ta yadda ruwan ya zo ya daki, yadda muke samun wutan Najeriya kenan, haka suke a bakin kogi. Ruwan sai ya zo ya daki wannan farfelan sai ya juya. In ya sake zuwa, ruwan yana ta tafiya sai yana dukansa. Ba mutum ba ne yake waina, ruwa ne yake waina mana, muna samun wuta. Yana dukansa, yana dukansa, yana wainuwa. Haka kai ma ruwan da yake zuwa ko ruwan sama wanda yake zuba a kan kwano, inda yake zuba ɗin ka rufe nan wajen, ruwa ba zai taɓa ba, sai ka kawo indararo ka sa wani abin da ruwan zai dinga zubuwa a nan, ka sa wani roba, yana zubuwa a kansa sai ya danna shi sai ya haka. Kafin wani ruwa ya zo ya sake zuwa sai ya danna, sai ya sake, ruwan ne yake dukansa sai ya dinga wainuwa, kai kuma kana samun wuta. In ruwa ya tsaya shikenan baka da wuta. Kamar na Najeriya, wata ran ruwa in yayi karanci ko ba ruwa a wajen, kai ma baka da wuta, ruwa zai dinga waina shi. To abu ɗaya da za mu gwada wannan moton, da wuya za ka ga masu, ina magana da masu keke, da wuya ka ga irin wannan saboda tsadansa da kuma sai ka san kansa za ka yi amfani da shi watt 1000. Mu abin nan ɗin da muke amfani da su yawanci watt 200 ko 350, wannan watt 1000 zuwa watt 1500, watt 1000 ko watt 1500 duk yana yi. Voltage nasa 48, 60, 64 har 72. Ana kiransa intelligent brushless controller, intelligent brushless controller. To yanzu wannan abin da na haɗa dan shi na siya. Wannan abin na moto ne, gashi na je na siya a cikin mota. Na zo na haɗa wannan, ba zai yi amfani da shi ba, dole sai na haɗa da irin wannan. Don haka ya zan yi? Wannan kuma yana buƙatan shi ma a sa masa batir a jikinsa. Ban san ko na zo da switch ba. In ban zo da switch ba, shi ma za mu bari gobe za mu gwada in akwai switch. Kawai me ake buƙata? Zan ɗauki wayan nan, za ku ga waya ukun nan, manya-manyan waya guda ukun nan, yellow da kore da kuma blue. Yellow da kore da blue zan sa su a nan wajen. Zan sa waya guda biyu nan kuma fa, ba ni wannan farin abu. Waya guda biyu nan kuma zan ɗaura musu wannan. Duka wani hikima ne na amfani da Wannan ɗan moto asalinsa ba yi sa don ya ɗauke ka ya tafi ba, don caji aka yi sa, amma converting muka yi muka juya. Waya guda biyun nan zan ɗaura a jikin ƙanana guda biyun nan. Lokacin da zan yi abin sai in sake nuna. In na juya ƙanana guda biyun nan, waya guda biyun nan kuma sai je kan me? Sai je kan batir. Nan kuma switch ne, sai in kunna switch. Yanzu ban fito da totir ba, sauran wayoyi kuma ba sai na sa ba don akwai ayyukansa da yawa. Sai in kawo totir ɗina in sa. Za ku ga ina murɗawa. Gobe kafin lokacin wannan ya zan haɗa in bari. Ina murɗawa za ka ga nan wajen yana guduwa. Ina murɗawa nan kuma gudun da yake yi, ko Keke NAPEP ka sa zai tafi da kai, don voltage watt ne 1500. Ba irin na keke in ka shiga ƙasa zai riƙe ka ko wani abu. Za ku ga girman wannan ɗin. In ina so in ɗauki mutum biyu, uku, ko in ɗauki kaya, ko in yi komai, don haka na saye babban nan, wanda na samu lokaci zan zo na haɗa shi in sa wancan. Idan Bature ne ya zo ya haɗa wannan, tsadansa moto irin wannan na Bature mafi saukinsa za a iya ce ma ₦100,000. Amma yanzu wannan na je post office na saya a wajen yanka mota, na zo na sa waya na haɗa, gashi zan yi amfani. Amma in za ka saya haka na kasuwa, ka sayi wannan motan araha ka saye shi ₦100,000. Saboda me? Yana da ƙarfi, za ka iya haɗa abin nan ɗin Keke NAPEP da shi, za ka haɗa abubuwa da yawa. Don haka gobe kafin lokacin stepper motor ya zan haɗa su sai in aje. In na haɗa na aje, kawai muna zuwa zan ɗaura a jikin moto batir in murɗa a gani. Sannan sai mu gwada stepper motor na jikin kyamara wanda yake jujjuyawa yake kallo. Shikenan, darasin e-machine ya ƙare. Sati mai zuwa kuma zan shiga takarda na gaba, wanda shi ma na riga na kammala, zan fara karanta shi, abin da ya shafi su diode da wannan triac da sauransu. Ma'ana wanda suke bibiyan mu a YouTube, mun gama da practical na wannan. Gobe zan zo in ce in nuna transformer, in nuna stepper motor da kuma me servo motor, in kunna wannan takaddan. Mun gama da shi, sai dai mu shiga takarda na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.